Idan ka riƙe wannan sirri, insha Allahu duk buƙatar da kake da ita za ta biya. Akan arziki ne, samun arziki, samun jari, samun da duk dai buƙatar da mutum yake da ita, insha Allahu aka riƙe wannan sirri za a dace, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Jaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga yan uwa dan al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkamu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar girma da daraja. Wannan sirri ne na suratul Fatihatul Kitab da ayatul Kursi da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In aka riƙe su a yadda za mu yi bayani, insha Allahu duk buƙatar mutum Allah zai biya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda wannan fa'ida kuma yake, ana so mutum ya kasance cikin alwala, ya fuskanci alƙibla, sai sallah ta nafila raka'a biyu. Sallah ta nafila raka'a biyu da niyan biyan buƙata, neman biyan buƙata da neman kusanci da Allah. Bayan mutum ya idar ya sallame, to sai ya karanta Fatihatul Kitab, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim zuwa ƙarshe ƙafa bakwai. Sai karanta ayatul kursi kafa bakwai, sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa bakwai. To sai ya faɗi roƙi buƙatar shi. Sai sake yayi farko ɗaya kenan, sai sake karanta Fatihatul Kitab kafa bakwai, ayatul kursi kafa bakwai, salatin Annabi kafa bakwai, ya sake faɗan buƙatar shi biyu. Sai ya sake karanta Fatihatul Kitab kafa bakwai, ayatul kursi kafa bakwai, salatin Annabi kafa bakwai, ya faɗi buƙatar shi uku. Ya sake karanta Fatihatul Kitab kafa bakwai, ayatul kursi kafa bakwai, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa bakwai, ya faɗi buƙatar shi uku kenan ko huɗu. A taƙaice dai mutum zai karanta Fatihatul Kitab kafa bakwai, salatin ayatul kursi kafa bakwai, salatin Annabi kafa bakwai, ya faɗi buƙatar shi. Zai maimaita haka sau bakwai, bakwai cikin bakwai. Wato wannan adadi akwai sirri mai girma a ciki. Na sirrin adadi na kafa bakwai akwai sirri mai girma, sannan an yi shi cikin bakwai. To wannan adadin mai girma, sannan surorin Ummul Kitab ita ce Fatihatul Kitab, wato sirrin ya haɗu yadda ake so, wanda duk buƙatar mutum ya riƙe wannan, insha Allahu cikin lokaci kaɗan buƙata za ta biya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi bayani, Fatihatul Kitab kafa bakwai, ayatul kursi kafa bakwai, a salatin Annabi kafa bakwai, a faɗa buƙata. Za a maimaita su bakwai. Bayan an yi na bakwan sai a yi addu'a a tashi. To insha Allahu duk wanda ya riƙe haka, ma damar ya riƙe haka da yaƙini, ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu iza da ani, to insha Allahu zai samu buƙatar shi yadda yake so cikin lokaci kaɗan. Da dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadu ali tayyibin tahir. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.